Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labarai.
Dakarun Isra'ila sun kai wani mummunan hari akan mayaƙan Hamas da ke kudancin Gaza a yankin Yahudawa 'yan kama wuri zauna da ke gabar kogin Jordan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da raba abinci a Rafa da ke kan iyakar kudancin Gaza sakamakon ƙarancin abinci da rashin tsaro. Firaministan Indiya Narendra Modi ya tsokano cece kuce sakamakon maganganun ƙin musulunci da ya riƙa furtawa.
To, Allah ya kyauta, kanin labaran kenan. Yayin da shugaban Najeriya ke cika shekara guda akan mulki, 'yan Najeriya da masana shari'a sun bayyana sashen Hausa mabambantan ra'ayoyinsu game da salon kamun ludayin gwamnatinsa a fannin shari'a.
Ya yi alƙawura ma fannin alƙalai cewar gwamnati za ta girmama dukkan shari'un da za a yi, ba kuma zai sa baki ba cikin shari'un da za a yi. Kuma har zuwa yanzu abin da ya bayyana shine baya sa baki a abubuwan da suka shafi a shari'u a Najeriya.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakken rahoton. Sannan kuma muna tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyin na ya shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ran Talatan nan ne dakarun Isra'ila suka kai wani mummunan hari akan mayaƙan Hamas da ke kudancin Gaza a yankin Yahudawa 'yan kama wuri zaune na gabar kogin Jordan. Yayin da ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya yi fatali da yunkurin babban mai gabatar da kara na kotun hukunta manyan laifuffuka ta duniya da ya nemi warantin kama Gallant ɗin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Jami'an lafiyar Falastinu sun ce dakarun Isra'ila sun kashe mutane bakwai har lahira a yayin harin a birnin Jenin da ke gabar kogin Jordan, inda shugaban asibitin gwamnatin na Jenin ya ce ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe ɗin likitan tiyata ne a asibitin. Sojojin Isra'ila sun rawaito cewa harin nasu ya kaikaici mayaƙan Hamas ne, kuma dakaran nasu sun kashe da dama daga cikinsu. Sojojin Isra'ila sun kara da cewa dakaran ƙasa na Isra'ila da jiragen saman yaƙi sun riƙa buɗe wuta a birnin Rafa da ke kudancin Gaza, yayin da wasu dakarun suka riƙa ba ta kashi da mayaƙan Hamas a yankin tsakiya da arewacin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da raba abinci a Rafa da ke kan iyakar kudancin Gaza sakamakon ƙarancin abinci da rashin tsaro. Wani mai magana da yawon Majalisar Ɗinkin Duniya, Stéphane Dujarric, ya faɗa a yau Alhamis cewa ba a iya isa cibiyoyin raba tallafin abinci na hukumar samar da abincin ta Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu sakamakon barin wuta da dakarun Isra'ilan ke yi a Rafa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane miliyan 1.100 na fuskantar matsananciyar yunwa. Hanya ɗaya tilo da a can baya ake bi wajen shiga da kayan agaji zuwa Gaza ta Rafa da ta tsallaka cikin Masar tuni aka rufe ta tun a ranar 6 ga watan nan na Mayu. Haka zalika babu wata motar ɗaukar kaya da ta bi ta gadar da Amurka ta gina ta kayan, wato da kayan agaji zuwa Gaza cikin kwanaki 2. Mai magana da yayin hukumar ya ce ayyukan jin kai a Gaza na gab da durƙushewa. Abir Atefa ya yi gargaɗin cewa muddin ba a gaggauta maido da shiga da abinci mai yawa da sauran ababen buƙata cikin Gaza ba, to kuwa za a samu yaduwar al'amura irin wanda fari kan haifar. Firaministan Indiya Narendra Modi ya tsokano cece kuce sakamakon maganganun kin musulunci da ya riƙa furtawa tun bayan soma kada ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar ƙasar a watan jiya. Duk da shike dai ba Modin ne kaɗai ya riƙa barin irin waɗannan maganganu da ka iya haddasa fitina game da musulunci ba. Manyan 'yan jam'iyyar sami mulki ta Bharatiya Janata, BJP, sun riƙa sakin irin waɗannan maganganu na ƙin jini a yayin da jam'iyyar sake neman kafa tarihin na lashe zaɓe a karo na uku. Tun bayan makonni 4 da fara kada ƙuri'a a ranar 9 ga watan Afrilu, wata hukumar binciken kwakwaf Hindutva mai mazauni a Amurka ta tattara bayanai akan ɗaruruwan tarurrukan gangamin siyasa da jam'iyyar ta BJP ta riƙa gabatar da fitattun 'yan takararta da suka riƙa jefa kalaman tozarci ga musulmi. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Ina jima kaɗan Hawa sake dawo da labarai. Kafin nan, yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke cika shekara guda akan karagar mulkin Najeriya cikin wannan watan, Masana harkokin shari'a da 'yan Najeriya na ci gaba da kallon salon mulkin a ɓangaren shari'ar da wasu ke kuka, wasu kuma na guda. Daga Kaduna, wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara ya haɗa mana rahoto na musamman a ɓangaren shari'a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Tinubu cikin shekara guda.
Bangaren shari'a dai na cikin tiraku ukun da ke riƙe da demokaradiyyar da wasu ma ke ganin ya fi ƙarfin sauran ɓangarorin idan aka lura. Duk ko da yake wasu na ta faman zargin cewa gwamnatin Najeriya ta yi wa ɓangaren shari'ar riƙon sakainar kashi. To ko zuwa yanzu gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ta share shekara guda akan madafun iko ta kawo wani sauyi a wannan ɓangaren? Wannan ce tambayar da na yi wa lauya mai zaman kanshi a Najeriya, Barista El Zubair Abubakar.
Ya yi alƙawura ma fannin alƙalai cewar gwamnati za ta girmama dukkan shari'un da za a yi, ba kuma zai sa baki ba cikin shari'un da za a yi. Kuma har zuwa yanzu abin da ya bayyana shine baya sa baki a abubuwan da suka shafi a shari'u a Najeriya, ko da shari'a ta gwamnatin tarayya. Na biyu kuma, Kotun Kolin Najeriya dama tana da gibi wajen yadda yawan alkalai yake a kotun koli, don haka shari'u suna daɗewa. Amma da zuwan shi ɗin a shekara ɗaya ya yi ƙoƙari ya cika giɓin alkalan Kotun Kolin Najeriya. To ɗaya daga cikin nasarar da ya samu shine ya ci gaba da tabbatar da cewar lallai taron da alkalai suke yi na ƙaro ilimi an same shi, ya ma ƙara ma alkalan kuɗi, yanzu ana jira ne kawai a tabbatar.
Waɗannan sauye-sauye da wasu lauyoyi ke ganin gwamnatin Tinubu ta kawo cikin shekara guda kuma ba su hana lauyoyi irin su Barista Suleiman Dilere gayawa duniya cewa shekara ɗayan Tinubun ba ta sauya komai a ɓangaren shari'a ba.
Na farko dai, tunda wannan gwamnati ta zo, ana ta buga-buga na tabbatar da cewa shari'a ko sashin shari'a ya sami tagomashin kansa, yadda kuɗaɗen hukumar shari'a za a bata kudinta a dunkule, kuma har yanzu babu wani alaman yin haka. Gwamnoni, yanayin da suka mayar da hukumar shari'a ya yi muni. Za a wayi gari a ce yau alkalin High Court, saboda rashin man fetur da zai sa a mota a ɗaga shari'un mutane ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, an wayi gari alkali zai zauna ya yi shari'a yana kunna wutan haske daga wayansa yana ganin takardar da yake rubutu. Wallahi ba mu taba ganin irin wannan ba.
Shi ma dai Barista Muhammad Ibrahim Zaria ya ce idan ma dai har akwai wani sauyi a ɓangaren shari'ar, to sai dai a jira a gani nan gaba.
Eh to, mu dai a gaskiya za mu ce ba mu ga wani canji ba ka ba bisa yanda ya karɓi gwamnati. Kuma shari'a dai tana nan yanda take, muna fata dai mu ga an samu canjin dai nan gaba.
Ina ganin ai an samu sauye-sauye tun daga lokacin shari'ar zaɓe, yadda aka bar alƙalai suka sakata suka wala.
Eh to, haka wasu za su gani wanda suke ganin sun samu nasara, wasu kuma suna ganin gaskiya a shari'ar zaɓen nan ba a yi yanda ya kamata ba. A ce dukkan zaɓen da aka yi na gwamnoni daidai dai ne.
To ko yaya al'ummar ƙasa ke ganin kamun ludayin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a ɓangaren shari'ar ƙasar?
Sunana Kwamar Dinusa. Alal hakika gaskiya makoman shari'a a Najeriya an samu ci gaba ta wani ɓannin, ta wani ɓannin kuma an samu nakasu.
Assalamu alaikum, Alhaji Dantani Gwari Angon Madugu. Dangane da shari'a a Najeriya, gaskiya abin sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Illa iyaka kenan.
Sunana Hafsa Shaibu, unguwar Iya Zaria. To a gaskiya a da ana yi shari'a ne musamman kamar irin zaɓe haka, ko da an je kotu ba za a ba mutum ba. To a wannan za a ce an iya gyarawa, amma shi ma ba duka ba.
Sani Ya'u, kasuwar mata Funtuwa. To ɓangaren abin da shafi shari'a yana daga cikin abin da ya sanya laifuka ke ta karewa ƙasar nan, ba a samun ci gaba, domin za ka ga an ce ga mutum an kama shi da laifi kaza, amma wajen yanke mai hukunci daga magana beli daga na magana ya ta sawarwara.
Zargin sakasar rai wajen naɗin sabbin alƙalai da ƙarin girma ga wasu kuma na cikin abubuwan da suka sa Barista Elzubar Abubakar Nana ta cewa har yanzu dai wannan ciwo da ke damun shari'a a Najeriya bai warke ba.
To da Bola Ahmad Tinubu ya zo, an ɗauki alƙalai an kai su kotun koli, an ɗauke wasu daga High Court an kai su kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya, an kuma ɗauki alƙalai a manyan kotunan tarayya ta Najeriya. To ko yanzu ka bincika, za ka ga cewar an yi son kai, saboda dangi ne aka ɗaukaka zuwa kotun koli. Akwai waɗanda ma aka zarge su da badakalan wannan hukunce-hukunce da aka yi a siyasar da ta wuce, amma an sa sunansu, yanzu za su je kotun koli. In ka zo Court of Appeal, akwai waɗanda ake tsammanin ba su cancanci a kai su ba, amma an kai su. Wannan alkalin alkalai da zai bar aiki sai da ya ɗauki surikinsa ya sa a matsayin alkalan da za su je a babban kotun tarayya ta Najeriya. Shi kuma ya ɗauki ƙanin shi wanda yake bin shi ya bashi, yanzu shine Auditor General Na Supreme Court na Najeriya.
Duk da jinjinar da wasu 'yan Najeriya suka dinga yi wa gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu game da shari'o'in zaɓe da aka yi a farko-farkon gwamnatin a shekarar bara, Barista Suleiman D. Lere ya ce akwai wasu matsaloli kwance.
Lauyoyi da yawa, ni ina daga cikin waɗanda kansu ya ɗaure akan irin hukunce-hukuncen da aka yi, musamman idan ka ɗauki hukunci na zaɓen da aka yi na jihar Plateau, abin ya ɗaura kai ƙwarai da gaske. In ka ɗauki halin da hukumar shari'a ta shiga cikin ta jihar Rivers, abin akwai ban tsoro. In ka ɗauki irin yadda kotuna ake tilasta musu suke abubuwan da bai dace ba, to waɗannan abubuwan suna da damuwa ƙwarai da gaske, wadda aka riƙa faɗa, wanda shine kuma zahiri, cewa shi talaka fa ba shi da wani abin da ya rage mishi illa hukumar shari'a. To yau ita kanta hukumar shari'an ita ma ga halin da ta shiga.
Da yake Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya ta amince da ninninka albashin alkalai a Najeriya, yanzu 'yan Najeriya sun sa ido ne da nufin ganin idan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai sa halewa majalisar da wannan buƙata. Sannan idan ƙarin albashin zai ƙara inganta ɓangaren shari'ar da ake ganin yana samun tasgaro a wannan ƙasa. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To a gaida Isa Lawal Ikara, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga wata dawo da kashi na biyu na labaran duniya.
'Yan sandan Birtaniya na binciken musabbabin mutuwar wani mutum da ake zargi da taimakawa hukumar leƙen asirin Hong Kong. A ranar Lahadi ne aka bayyana mutuwar Trickett mai shekaru 37 a duniya a wani wuri a Maidenhead na yankin kudancin Ingila, daura da arewacin birnin London, kamar yadda sanarwar 'yan sandan Thames Valley ta sanar. 'Yan sandan sun ce sun gano gawar Trickett ne bayan da wani daga cikin jama'an gari ya kira ya sanar da su. 'Yan sandan sun faɗa a cikin sanarwar da suka fitar cewa a halin yanzu ana ci gaba da bincike akan mutuwar da ya zuwa yanzu ba za a iya cewa ga musabbabinta ba. Mai ba da shawara ta musamman kan kare aikata kisan kiyashi na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi a jiya Talata cewa, wato ya gargaɗi a jiya Talata cewa akwai alamu da ke nuna an aikata kisan kiyashi a Sudan. Alice Nderitu ta ce ba za a iya jirkinta bayar da kariya ga farar hula ƙasar Sudan ba. Ta ce akwai alamu da ke nuna tabbacin aikata kisan kiyashi a ƙasar ta Sudan, kuma alamu na ƙara bayyana a duk rana. Nderitu ta gabatar da jawabi a gaban wani taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na bikin cika shekaru 25 da yarjejeniyar amincewa da bayar da kariya ga farar hula a yankunan da ake rikici, da kuma na cika shekaru 75 da kwatankwacin irin wannan yarjejeniya na babban taron Geneva. Ta ce ana kaikaitar farar hula ta Sudan, farar hular Sudan da dama bisa dalilan ɓangaren da suka fito.